Kafa ta ji sauƙi.
Da ta haka?
Da wane haka?
A riɓewa.
A gani yanzu da ganki da ai ba zai zata ba ma ne zan yi rayuwa a duniya. Amma kaga da yake Allah ya sa wannan yaro ya yi tsaye. Kullum sai ya zo.
Suke.
Ban taɓa haihuwa ba.
Kin taɓa aure ko baki taɓa aure ba?
Aure kai, na yi aure.
Har nawa?
Aure na mijina da na aura mutum huɗu na aura, duk kuma Allah ya musu rasuwa.
Duk baki taɓa haihuwa da su ba. Dama lahiya lau kike ko ina ƴan uwanki suke?
Lafiya lau duke, ƴan uwana duk sun rasu. Kwanan nan ma ina cikin wannan rashin lafiya aka zo aka gaya mani ƙanne na guda biyu Allah ya musu rasuwa. Aka taimaka min saboda Allah, taimaka min, ba ni da abincin da zan ci. Ba ni da kuma mai mun taimako, ba ni da ɗa, ba ni da jika.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan dattijo labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan dattijo yanzu akalla za ta kai kimanin shekara kila 70 ko 80 a duniya, wanda tun da Allah halicce ta ba taɓa haihuwa ba, kuma duk yan uwanta gaba ɗaya, duk dai na kusa kusa kamar ta faɗi mana, gaba ɗaya sun mutu. Wanda yanzu haka zaman da take a wannan wuri ta kusa shekara 10 tana zama a matsayin gurmanya. Wanda sannu sannu Allah ka mata kuma ta kaddara a gen yanzu ga jikinta nan gaba ɗaya ya ruɓe ma, ya kusa in ce ya zuganye ko ina, wanda babu abincin da za a ci, babu abin kai ta asibiti, ko babu takamaiman mai mata taimakon da ya dace. Wanda ganin halin da yake take ciki ne al'umma wannan unguwa sun kaje ofis ɗin sun ka sanar da mu halin da wannan dattijuwa take ciki. Wanda babban masiha da ita ce ko abincin da ta ce babu, ga jikinta ko ina ya ruɓe, wari ya kai, sannan kuma ƙuda biya biya ta suka yi, wanda ko abincin da ta ci ba ta da shi ko ba ta da mai bata. Wanda bayan ta da mu sun da mu halin da ke ciki, mun ka zo mun ka tabbatar da haka. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi in mun bidiyon sun na ku al'umma ku kan taimake su. To wannan dattijo na daga cikin wannan mutane da suka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bayan Allah yana so ya taimake ta, kai tsaye na zuwa nan Tudun Wada. Mi a sunan nan unguwa daidai nan? Gidan wa za a ce za a gane? Gidan wa? To gidan Dan Gandu, kusa ga wani injimin niƙa, a nan wannan bayo Allah take kwanci. Haka zalika garu wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan gaban Allah zai iya kiran lamba waya kamar haka: 08069807496, ko kuma lambar chairman na Human Rights Defenders da ke cikin wannan bidiyo. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan bayo Allah ko da da naira guda ne domin a hada a sai mata abinci ko a kai ta asibiti, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biri da Charity Foundation, bankin Keystone, mai lambobi kamar haka: 10485888942. Allah shi ba mu ikon taimaka. Ga cikakken zanta da mun kai da ita, tana cikin halin jin jiki. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Baba, mai a cikakken sunanki?
Hadizatu.
Shekarunki nawa?
To shekara ta na ce na sani na yi ƙarya, tun da ka san mutanen da ba faɗa ba ake yi.
To baba, ga ki al'umma unguwa sun sanar da mu kina cikin wani yanayi, wani hali kike ciki?
Halin da nake ciki, wato wannan ciwo da daga baya ya same ni, ban san da shi ba, kawai tuntuɓe ne na faɗi, kaga babban ɗan yatsan da ya ji ciwo.
Subhanallah.
Shi kenan, shi ne ya kawo mani wannan rashin lafiya. Nike tare da wannan bawan Allah, ya ce yaya ne? Na ce ka gani Alhaji abin da ya faru da ni.
Ina 'ya'yanki suke?
Ban taɓa haihuwa ba.
Kin taɓa aure ko baki taɓa aure ba?
Aure kai, na yi aure.
Har nawa?
Aure na mijina da na aura mutum huɗu na aura, duk kuma Allah ya musu rasuwa.
Duk baki taɓa haihuwa da su ba. A dama lahiya lau kike ko ina ƴan uwanki suke?
Lafiya lau duke, ƴan uwana duk sun rasu. Kwanan nan ma ina cikin wannan rashin lafiya aka zo aka gaya mani ƙanne na guda biyu Allah ya musu rasuwa aka zaure.
To yanzu suwa ke taimaka maki a nan?
Alhaji Buhari shi ne yake tsaye a kaina, shi ne nake tare da shi a nan, shekarar mu 10 kenan. Da abin da ya taso shi yake tasowa a guri a gare ni.
Shi Alhaji Buhari ɗin mai kuɗi ne ko kuma dai?
A'a, a talaka ne, malami ne. Sai ya fita ya yi bara shi ma ya samu mu ci.
Okay. Da lahiya lau ke kuku kina da Ma'ana akwai wata lura da gare ki, ga keken guragu mun gani cikin ɗakin ki.
Lafiya ta kalau. Eh, keken guragu ba, faɗuwa na yi. Shi kenan, daga faduwan nan shi ne sai na kare.
To an ɗora ni ɗorin bai yi sosai ba. Shi ne nike yawo da keke na.
Tun yaushe kika yawo da keken? Tun yaushe kika yawo da keken?
Yanzu na kai shekara 8.
Yanzu wani hali kike ciki?
Nan da nake ciki, wannan ciwon kawai shi hura mun wuta.
Abinci fa?
Abinci ma to sai an samu a ba mu ci.
To yanzu in zaki zagaya kika yi?
Matar shi ita take ɗaga ni ta sa ni a ko in yi bawali, in ba hankali ne in yi, ta gyara ni, ta je ta zubar, ta da ta ajiye.
To wani kira zaki ga al'umma da duk wanda ya ganga a zuwa taimaka a kai yake dami dami kika buƙata?
A taimaka min saboda Allah, a taimaka min, ba ni da abincin da zan ci, ba ni da kuma mai mun taimako, ba ni da ɗa, ba ni da jika.
Sunana Kwamar Salisu Umar daga hukumar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Wannan ɓoye Allah dai tana cikin wani mummunan hali, babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mutumin da ya tsinci kan cikin wannan irin rayuwa, ba abun da ya kamata ya sai dai ya koma ga Allah kawai, shi ɗaya ya cincinta. Wannan ɓoye Allah ga ta mun same cikin wani gida inda an ka ara mata, tana fama da mummunan rashin lahiya, kuma ba taɓa haihuwa ba. Kana ba ta iya zama ko can da gurguwa ce, keken bara take tana bara, yanzu kuma ba ta iya baran. Ga ta kwance, kutolon ta na baya har ya kware saboda kwanci, kuma ƙahun sun ruɓe, ga sunan wari ɗakin kawai yake ta yi. Ga cikin wani mawuyacin hali wadda ba ta da ɗa, ba ta da dangi, ba ta da kowa sai wanda ya ga Allah ya taimake ta. Bisa ga haka muke kira ga mutanen ƙasashe daban-daban da suka saba taimakon al'ummar jihar Zamfara a ba ta gudunmuwa saboda Allah, sadakatul jariya. Dukkan mutum da ya taimaki wani, ba kan shi ba wannan mutum ya taimaka ba, kan shi ya taimaka. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu ana tuntuɓar mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko ta namba wayar mu da ake ambatan mu da ita 081 32 49 4755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba ba al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.